Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa, kuma a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. Wani hoto da shafin Kannywood Celebrity suka wallafa ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta, inda aka nuna jaruma Rahama Sadau da kuma wani matashi a tsaye a kusa da ita. Jarumar ta yi shiga irin ta mahaukata, haka zalika kuma da tudun ciki, wato juna biyu a kusa da ita. Sai kuma matashin yana jingina a jikin mota, wanda a ƙarshe suka rubuta a wani fim aka ɗauki wannan hoton, inda wasu suka ɗauki hoton suka dinga yawo da shi a shafukan sada zumunta suna cewa an wa jaruma Rahama Sadau ciki, an wa jaruma Rahama Sadau ciki, wanda kuma wannan batu ƙarya ne, domin kuwa ga yadda tattaunawar ta faru a shafin Kannywood Celebrities, wato tambayar da suka yi akan a wani fim aka ɗauki wannan hoton, sai mutane suka fara amsawa a cikin sharhi kamar haka. Official Muhammad Adam Manzo ya ce ita zaka tambaya. Hasnan ta ce mata ta ce shaida. Kuntima ta ce cikin mata ta ce shaida. Ahmad Safina Safina ta ce mata ta ce shaida. Farinan Gmail ya ce mata ta ce shaida. Ruki Abdul Faruk ta ce mata ta ce shaida. Maman Umar ta ce mata ta ce shaida. Sai Fresh Abdul Kwankwasanji ta ce mata ta ce shaida. Hakan ya tabbatar da cewar wannan shirin fim dai da kuma wannan hoto an ɗauke shi na yayin ɗaukar shirin fim ɗin Mata Ta Ce Shaida na jaruma Rahama Sadau. Haka zalika dai suka ci gaba da fatan alkhairi ga masana'antar Kannywood da kuma jaruma Rahama Sadau, inda kuma Aisha da Minta ta ce fim ɗin Mata Ta Ce Shaida fa jama'a, a zai yaɗa jita-jita. Haka zalika kuma dai mu ma mun kawo muku labari ne saboda mutane su rage yaɗa ƙanzon kurege da kuma abin da bai zamanto gaskiya ba, saboda wanda ya ci zarafin wani to Allah zai bi masa haƙƙinsa. Al'umma sai a kiyaye. Domin kasancewa da shirin kai daga masana'antar Kani, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.